Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 58 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Chief of Air Staff wato Muhammad Ali mutum ne da kowa nashi ne. Kirkin shi ya ja mashi tarin jama'a da ƙauna daga na ƙasa da shi. Ya riƙe shugabancin sojojin sama na Najeriya gabaki ɗaya na tsawon shekaru, amma ba a taɓa kuka da shi ba. Ba kuma za a kai mishi ƙarar zalunci ko cin amana ya kau da kai ba. Yana da kirki kuma yana da zafi. Da yawa soyayyar shi ya kawo su wannan taron, sanin yau yake ritaya. Kuma wannan soyayya sai ta dawo kan Aliyu ganin zafin nama da kuma kirkin su, da sanin makaman aikin nasu duk ɗaya. Har ma ana yi musu laƙabi da kamar uba kamar ɗa. An soma gudanar da taro inda aka yi ta kiran set ɗin Salihu ana karrama su. Shi bai ma san su Mama da Afnan sun yi jota, fen, kalanda, agogo da kof ba. Wanda da sunan shi ne da kuma na Daɗi haɗe da hotunan su. Ana yi mishi murnar zama cikakken sojan sama. Yayin da Daɗi kuma duk murnar kammala aiki cikin ɗimbin nasara suke mishi. Hatta Jabir da Khadija ban san da zuwansu ba sai ganin su suka yi. Shi ma ya raba abubuwa da yawa da sunan Aliyu. Sai momin Khadija da daɗinta su ma sun zo. Afnan ta gayyaci har Zulfa da mijinta sun zo taya su murna. Haka aka yi taro lafiya aka watse lafiya. Daga nan gidan Daɗi suka wuce gabaki ɗaya. Jabir ke sanar musu ma zai wuce yau dan zai mayar da Khadija Zaria. Kila ya kwana a can da safe ya wuce Katsina. Afnan da ya kamar kar ta rabu da Khadija haka suka rako su har mota bayan an ci an sha suka tafi. Zaune take akan kujera tana kallon mama da suke magana. Walida kam ai ba dai ƙoƙari ba, sun ce ma za su iya mata promotion a kai ta wani ajin tunda tana dagewa da karatu. Afnan ta ce masha Allah mama, ni ma wallahi duk yanzu hankali na ya koma ga makaranta. Zaman gidan duk baya min daɗi musamman idan baya nan. Bare yanzu da aiki zai fara ba dare ba rana gashi ni kaɗai. Idan ina karatun ni ma zai ke ɗebe min kewa. Mama ce ta ɗan yi shiru. Haka ne kam, to ai sai ki yi wa yayan naki magana in ya so ko JAMB ne sai ki sake. Maraice fuska ce ta ce mama don Allah ki fara yi mishi magana kin ji? Babu ruwa na Afnan, wannan tsakaninku ne. Ki mishi idan ya ƙi sai na sanya baki bare ma na san da wuya ya ƙi. Ai shi ma yana son ki yi karatun. Afnan bata ce komai ba har dai suka tarkata suka tafi gida. Tsaye take da kayan bacci tana kallon shi idanuwanta cike da hawaye. Matsawa ya zai fita tai saurin shan gaban shi ta tare hanyar. Ya sake dawowa ɗaya gefen ta sake tarewa. Me ke damun ki ne Jawahir? Cikin kuka da ihu take cewa tambaya ta ma kake me ke damuna ko Bashir? Ni kake tambaya damuwata. Me kake nufi da ni ne? Idan baka so na dan Allah ka sallame ni haka, amma ni na gaji da irin wannan aure. Wallahi na gaji. Sosai take kuka tamkar 'yar yarinya. Zura mata ido yana kallon ta ya ce Jawa, kar ka ce mun komai idan ba saki na za ka yi ba kaji, na gaji. Baki san haramun ba ne mace ta tambayi namiji saki? To me kake so ne maka? Duk wani haƙuri na baka duk da ban san laifuka na ba. Asali ma ni ce ya kamata da ka nemi yafiyata. Duk wani kau da kai na yi na danne zuciyata. Duk wata hanya da na san zan ji hankalinka na yi amma tamkar dutse haka zuciyarka take. Ya kake so na yi in ban tambayi saki ba? Bashir baka taɓa kallo na da mutunci ko soyayya ba. Kana mun kallon dabba karya mai bin. Da wani irin hanzari ya haɗa ta da gini ya bi bayan ta ya sanya hannu ya danne mata hannun yana zare mata ido. Kar ki kuskura ki sake alakanta kanki da wannan sunayen. Kul Jawahir. Kuka mai ƙarfi ta fashe da shi. Ya sauke hannun shi a hankali ya rungume ta ta ci gaba da aikin kuka. Sai da ta ɗan sassauta ya ɗago fuskarta. Ki yi haƙuri ban yi hakan da wata manufa ba. Jawahir kin sani ko tun da can zuciyata ke take so. Na san ba kya so na, kaddara ce kawai ta sanya kika aure ni ba wai don ra'ayinki ba. Hakan ya sa na baki space, kar in takura ki ko in yi miki dole, ba don wani abun ba. Na yarda zaman mu zargi zai iya shiga ciki saboda jarrabawar mu.
Amma tun daga ranar da na miki faɗa akan fita saka gas, na wa kaina alƙawarin ba zan sake bari sheɗan ya raya min wani mugun abu a kanki ba. Wallahi na yarda kuma na gamsu da tubanki. Dama kuma can ba halinki ba ne. In baki manta ba ni na fara saninki. Sakin ta ya duka akan gwiwoyin shi. Ina roƙon ki don girman Allah ki yafe min, ki yafe duka laifukana a gare ki. Zuciyata tana son ki Jawahir kamar yadda ruhina a kullum ke mararin ki. Ki bani dama in nuna miki irin son da nake miki. Na tabbatar za ki san cewa da gaske ina son ki da rai da ruhina. Da sauri ta sanya hannu ta taimaka mishi ya miƙe, kawai suka rungume juna. Sun tuba kuma sun yi nadama, suna kuma da yaƙinin Allah ya amshi tubansu. Haka suka saki jiki suka ci gaba da soyayyarsu. Kwance take a kan cinyarshi suna hirarsu, sai murmushi take mishi, wanda wannan murmushin ba ƙaramin sa shi farin ciki yake ba. Can ta nisa ta ce, Hayati. Na'am, ina jin ki Starlight. Ina so in roƙe ka wata alfarma ne. Faɗi ni kuma insha Allah zan cika miki. Tana ɗan wasa da gashin kanshi ta ce, dan Allah makaranta nake so na koma. Shiru ya yi sama da mintuna 10 sai da ta ce, kana ji na bestie? Eh, na ji ki Nano. Amma kan karatu bana tunanin zaki koma don kin riga kin yi wasa da wannan dama tun daga farko. Ba zan iya barin matata take yawon makaranta ba. Wani irin faɗuwa gaban ta tashin hankali ya lulluɓe ta. Sosai damuwa ta nemi rufe ta, bata iya ce mishi komai ba har bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe haka ta farka duk jikinta babu ƙwari. Ba kamar yadda suka saba ba. Wanka da yin breakfast duk a tare. Yau bata jira shi ba, ta haɗa breakfast ɗin ta kai dining. Ɗakinta da ta manta rabon da ta shiga shi ta shiga ta yi wanka. Ta sanya riga da wando mai taushi. Wanda rigar ta zauna mata sosai, ta gyara gashin kanta ta ɗaura siririn mayafi da ya bayyana rabin gashinta. Fitowa ta ta same cikin shiri zaune a kan dining, sai dai ba karyawa yake ba. Ƙarasowa ta yi tana ƙoƙarin sanya mishi abincin ta furta, ina kwana. Yana kallon ta ya ce, kin tashi lafiya? Alhamdulillah. Daga nan ta zuba mishi ta tura mishi ya shiga ci. Ita kam shayi kawai ta haɗa tana kurɓa a hankali. Har ya gama bata gama shan tea ɗin ba. Ya miƙe ya dawo ta bayan ta ya ɗan rungume ta kan ya furta, na tafi, ki kula da kanki. Daga haka ya fice. Bata raka shi kamar yadda ta saba ba. Kofin ta je tana jin kuka na shirin ƙwace mata. Me Aliyu ke nufi? Ba za ta yi karatu ba kenan? Wata zuciya ta ce, me yasa zaki ga laifin shi alhalin da gaske ke kika yi wasa da damar taki? Ta tuna yadda ya so mata karatu a baya kan ta bujiro da auren Tahir. Sosai take cikin damuwa. Har yammacin ranar kan ya dawo sai da ta sha kuka sosai. Dan ko da ya dawo kallo ɗaya mata ya gane ta yi kuka. Sai dai bai tambayi dalili ba. Har suka kwanta tana nan babu kuzari a jikin shi. Duk abin da ta saba sai da ta yi mishi, sai dai babu hira ko dariya da fara'a. Ko da ya kwanta ya yi tunanin za ta zo, amma ba ta zo ba har ya bacci. A ɗakinta ta kwana, da safe ya tashi ya samu breakfast ɗin shi a dining. Ita ba ta wurin. Ya jima a tsaye kan ya karya ya fice daga gidan ba tare da shi ma ya neme ta ba. Har kuma lokacin baya jin zai bar ta ta yi karatu. Lokacin da ya so mata karatu ita ta ƙi ta zaɓi aure. Yanzu kuma shi har ran shi baya son matar shi na yawon makaranta. Gwara ma sana'a in za ta yi ba zai hana ba. Haka suka sake kwana tana fushi da damuwa, dukkaninsu suna azabtuwa. Sai dai kowa na kan ra'ayin shi. A rana na uku ne ta shiga kiran Khadija don ta bata shawara. Ji take ba za ta iya ci gaba da jurewa ba. Khadija na ɗauka ta ji kamar tana kuka, sai hankalinta ya sake tashi. Khadija, lafiya, me ya faru? Afnan, sai da na ce muku ba zan yi auren nan ba, kuka na ce, ai aure baya hana karatu. Gashi yanzu wai ciki ne da ni, kuma Jabir ya dage ba za a zubar ba. Dama shi ya hana ni yin planning ƙarfi da yaji. Dan Allah ta ya zan haihu ina fama da karatu? Shi kaɗai ma ya fitine ni, bare ga shi ga yaro, sannan ga karatu. Sosai take kuka. Shiru Afnan ta yi, a ranta tana cewa ikon Allah. Wai wani ya samu wani kuma yana ƙi. Khadija, ashe in an ce ki zubar da ciki yanzu sai ki zubar?
Cikin sunna fa ba na shege ba da uban shi. Me yasa Jabir ba zai jawo shi ba? Na tabbatar yanzu haka fushi yake yi da ke. Kai ta gyaɗa tana kuka. Tun kwana 3 kenan ba ma magana. Afnan ce ta sauke numfashi. Kin san dalilin da yasa na kira ki? Ni ma kusan kwana 3 kenan ba ma shiri da Besti saboda ya ƙi yarda in koma makaranta. Ashe bai kamata ki san makarantar ma wani gata ne gare ki ba? Me yasa zaki uzura mishi akan zubar da ciki? Baki san wasu nema suke ba ruwa a jallo ba su samu ba? Kin manta labarin baban Jawahir akan abin da ya faru da su, shi da Nana? Dalilin ba sa son haihuwa da wuri. Ke ma baki fi ƙarfin Allah ya jarabce ki ba. Sai Jabir ya amince miki ki zubar, ki zo ki samu wata matsala. Kina ji kina gani ya auri wata ya haihu. Ko hakan kike so? Da sauri ta girgiza kai kamar tana gaban Afnan. To ki nutsu ki kira shi ki bashi haƙuri, ki kuma yi addu'a Allah ya kawo miki laulayi da sauƙi ta yanda ba zai hana ki karatun ki ba, kin ji? Kai ta sake gyaɗawa. Zan kira shi, na gode sosai Afnan. Amma me ya haɗa ku da yaya Aliyu kuma? Na san yadda yake son ki, ba zai iya jure fushin ki ba. Me ya faru har kwana 3 ba ku shirya ba? Dan jin Afnan ta yi kan ta ce, Khadija, Besti baya son in koma makaranta. Bestin naki me yasa? Yadda ya Haidar ya so miki karatu tun da can, yanzu kuma a ce ya ƙi ki koma? Hawaye ne ya gangaro mata. Har yanzu kuskure na na auren Tahir ke bibiya ta. Sai in dinga ganin kamar bai yafe mini ba. Ya ce na riga na yi wasa da dama ta tun baya, yanzu ba zai iya bari matar shi ta yi karatu ba. Kuka ta rufe ta tsubuce da shi da ya ɗaga hankalin Khadija. Dan Allah ki shiru ki bar kukan nan. Tunda ya furta ya yafe miki, ke ma kin san da gaske ya yafe miki. Kuma na tabbatar zuwa yanzu ya manta ma, ki yi haƙuri. Amma kin yi magana da mama akan karatun kuwa? Eh, na yi mata kwanaki ta nuna in yi mishi magana in ya ƙi in sanar mata. Amma kuma bana son faɗa mata. Ya ga kamar ƙarar shi na kai Khadija. Kwata-kwata shekaruna nawa da za a ce in yi ta zama a gida ba karatu. Ni kaɗai kullum ya fita kamar mayya. Duk kaina ya kulle, na rasa me zan yi, wallahi ga kewar shi kamar ya kashe ni. Hawaye ne suka sake zubo mata. Afnan, ai gaba ta fi baya yawa. Ki mayar da komai ba komai ba, ki nuna kamar baki damu ba. Daga nan a hira ki sanarwa mama, amma kar ki nuna mata damuwa ko fushi. Ita ma na san za ta bi shi ta hanya mai sauƙi. Sai ki ga ya amince, kin ji? Kukan nan fa ba shine mafita ba. Sun ƙara tattaunawa kaɗan kan suka yi sallama, kowacce ta sauke waya. Tana bin wayar da kallo. Shi ma baki ɗaya yau a ofis ɗin sai juye-juye kawai yake da kujera. Ya soma gajiya da fushinta. Farid ne ya shigo, ganin shi cikin halin damuwa ya sa ya dafa kafaɗar shi. Lafiya kuwa mazan fama? Farid, ni da Afnan ne. Kan yayi magana wayar shi ya shiga ringin. Sai ya ɗaga ya sa a handsfree. Jabir ne. Ko kan su gama gaisawa ya shiga faɗa mishi matsalar shi da Khadija. Ya ɗora da Aliyu, damuwa ta kar ta haɗu da ƙawayen banza su zuga ta. Bana nan su saka ta zubar da cikin nan. Wallahi ina tsoron ta illata kanta akan abin da bai kai ya kawo ba. Farid ya ce, Jabir, ka bar duk abin da kake yi ka zo Zaria ku fahimci juna da matarka. Khadija na da fahimta sosai, ka nusar da ita illa abin da take shirin aikata. Na tabbata za ta fahimce ka. In ya kama ka faɗa mahaifiyarta, ita ma ta mata nasiha. Ciki ko haihuwa ai baya taɓa hana karatu. Aliyu ya furta, haka ne, ka samu ka shiga Zariyan ai ku fahimci juna. Faɗa a waya ba shi da amfani. Jabir ya ce, insha Allahu, na gode. Zan kuwa kama hanya yanzu, amma ya na ji muryarka kamar kana cikin damuwa? No, ‘yar matsala ce da Afnan, yanzu kenan nake neman shawarar Farid. Nan ya faɗa musu abin da ya haɗa su, kuma har ga Allah shi baya so ta yi karatu. Sun ta ƙoƙarin ganar da shi, ya ce shi fa ta gama karatu kuma ba zai iya jure fushinta ba. Farid ya ce, kai ka sani da shegen taurin kanka, mu dai mun gama baka shawara. Yana kaiwa nan ya fice abin shi. Jabir ma ya yanke wayar. Shiru yayi yana zurawa wayar idanuwa kamar zai gansu, kamar zai ganta a ciki. Kalaman Farid na zai taɓa mata zuciya har ta koma tunanin baya, har ta koma tunani shi yake damun shi.
Har ga Allah hakan ne a ranshi, tunda lokacin da ya so ta yi karatun taƙi, bai ga dalilin da zai sa ya amince mata yanzu ba. Me yasa a gidan Tahir ɗin bata yi karatun ba? Har ya tashi ofis bai sake ba. Ko da ya je gida ma sama sama ya ci abincin ya shige ɗaki. Ta bi shi da kallo. Washe gari zai fita ta ce mishi tana son zuwa gidan mama. Allah ya tsare, shine amsar shi gare ta, ta bi shi da kallo. Ya san ba ta da direba, ba ta iya tuƙi ba, duk da tana da ƙaramar mota da Daɗi ya ba ta kyautar ta, amma ba ta taɓa hawa ba. Bayan ya fita ta shirya ta bi taxi zuwa gida. Domin ta san idan ta biye mishi ba fita za ta yi ba, ai ya san ba ta iya tuƙa mota ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama.